Kidnapped them for ransom and arrested their cow. So the police, after repelling the attack, succeeded in the recovery of these two arms at the scene. In case of this Beretta pistol, this one is being used.
That was their case. Commitment to rid Zamfara State of activities.
A 'yan uwa 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun gayyato ku a nan ne domin ku shaidi waɗansu nasarori da hukumar 'yan sanda ta samu a jihar Zamfara a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Mun kama waɗanda ake zargi da laifuffuka da dama, tun daga banditry, sata shanu, kisan kai, a fashi da makami, ƙwacen motoci da kuma sauran laifuffuka. Waɗannan da aka kama dukkaninsu sun tabbatar da laifuffukan da ake zargin su da su, kuma shi yasa aka gabatar muku da su, kuma dukkaninsu za a kai su a gaban kuliya domin kotu ta yi masu hukunci, ya zama darasi a wurin dukkanin masu son su aikata irin waɗannan miyagun ayyuka. Na ɗai, akwai daƙile hari wanda jami'an 'yan sanda suka yi a yankin Bukkuyum da kuma Gumi, wanda akwai wanda aka samu bayanan sirri, kuma jami'an 'yan sanda ba su yi wata-wata ba suka kama shi, kuma ya tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kai irin waɗannan hare-hare, suna satan mutane kuma suna satar dabbobi da dama a wannan yanki. Bayan shi akwai na yankin Tsafe, wannan hanya ta Tsafe, shi ma akwai wanda aka kama, ɗan ta'adda ne babba, kuma shi ma ya tabbatar da cewa sun yi sace-sacen jama'a, wato sun yi ta garkuwa da jama'a ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Sannan dukkanin garkuwar da suka yi da jama'a, suna kai su a dajujjuka, suna aje su, waɗansu su yi sati 2, waɗansu su yi sati 3, waɗansu su yi sati 1, waɗansu su yi har wata guda, kuma dukkaninsu ba su saki sai an ba da kuɗi. Sannan ya faɗi cewa sun saci dabbobi da dama. So amma yau Allah ya ba rundunar 'yan sanda ta kama shi, kuma ana bincike a kan shi, kuma yana taimaka ma jami'an 'yan sanda domin samar da bayanai da za su taimaka wajen kama abokan waɗannan muguwar ɗabi'a tashi. Sannan idan aka kama su, dukkaninsu za a gabatar da su a gaban kuliya. Bayan shi akwai wani group waɗanda suka shahara wajen ƙwacen motoci, suna amfani da bindigogi. Idan suka ga motar da suke son su amsa, sai su bi shi wannan mai mota. Idan ya tsaya, sai a aza mashi bindiga a kai, a ce ya ba da mota. In bai ba da mota ba, su kashe shi. So dole ya ba da mota, a ba da mota, a gudu, su gudu da mota. Sun faɗi cewa sun aikata irin waɗannan ayyuka da dama a irin su Kaduna, Abuja kam sun ce wurare da dama suka yi irin waɗannan ayyuka. Sannan waɗannan motocin sun haɗa da Corolla, Toyota ƙira Corolla, Honda, mota ƙirar Marsandi da kuma ƙira Hyundai. Kuma dukkaninsu sun ce idan Idan suka saci waɗannan motoci, akan kai su ne jamhuriyar Nijar a sai da su, ko kuma a kai su a jihar Kano a sai da su. So wannan cikin waɗannan bindigogin da suke amfani da su, Allah ya taimaka mun samu abin da ake ce ma Beretta pistol. Ita ce wannan, ita ce Beretta pistol. A hannunsu aka same ta. Kuma bayan wannan sun ce ma suna amfani da waɗansu bindigogi waɗanda sun fi wannan. So rana ta ɓatan masu, 'yan sanda sun kama su, kuma an samu motar ƙira Hyundai a hannunsu. A halin yanzu wannan motar tana can an ba da ita ajiya a rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna. Sai waɗanda su kuma suka saci yaro. Abin mamaki a nan shine su waɗannan waɗanda suka aikata waɗannan laifuffuka sun saci ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 6 da niyyar su tilasta ma mahaifin shi ya biya kuɗi. To amma a maganar da ake yanzu, yaron nan tun shekara ta 2020 har zuwa yanzu yaron nan ba a san inda yake ba. To mahaifin shi, ƙorafin da ya kawo ma 'yan sanda akan wannan al'amari tun a wannan lokaci, 'yan sanda sun ci gaba da bibiyar wannan al'amari, wanda har ta kai shi mahaifin wannan yaron ya zo takanas ta Kano ya samu kwamishinan 'yan sanda, ya ƙara jaddada mashi ƙorafin shi akan wannan al'amari. Kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf ya haɗa ainihi ƙwararrun masu bincike, ya ba su umarnin cewa waɗanda suka gabatar da wannan mugun aiki a tabbatar da cewa an kama su. Kuma alhamdulillah an kama uku daga cikin huɗu. Ɗayan yana cikin gudu domin ba a san inda yake ba har yanzu. Amma dai rundunar 'yan sanda tana iya duk abin da za ta iya yi domin ganin cewa shi ma an kama shi. Kuma dukkaninsu sun tabbatar ma hukumar 'yan sanda cewa wannan laifi da ake zargin su da shi sun aikata shi, kuma sun aikata shi don su samu kuɗi. So a yanzu dai rana ta ɓaci, an kama su kuma ana gudanar da bincike, kuma bayan an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya. Sai kuma su kuma masu fasa shaguna a cikin gari. Muna sane da cewa akwai waɗanda su ba su da wani aiki, sai dai yayin da lokacin da mutane suka shiga gidajensu suka fara bacci, sun rufe shagunansu, wurin kasuwancinsu, su kuma su dinga bi suna farfasa shagunan mutane suna satan masu kaya. To wannan abin da ya faru a rukunin shaguna da ke tsohuwar kasuwar Gusau, inda aka fasa ma wani bawan Allah shago, aka kwashe mishi kayayyakin shi da suka hada da shaddodi, lesussuka da kuma atamfofi. A waɗannan kayayyakin da aka kwashe sun kai na 700,000. Bayan nan kuma sun saci kuɗi naira 500,000. So wannan ya sa ya kawo ƙorafi ma rundunar 'yan sanda, kuma rundunar 'yan sanda ta tashi tsaye sai da aka kama wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka gudanar da wannan al'amarin da shi. Ya faɗi cewa su biyu ne, amma ɗayan yana kan gudu tun lokacin da wannan abun ya faru, ya gudu bai dawo ba. Amma dai bayanan da yake bada da kuma rundunar 'yan sanda take samu tabbas za su taimaka wajen kama wannan ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda suka aikata wannan al'amari. Kamar yadda kuka gani, ga waɗansu daga cikin kayayyakin da suka sata nan waɗanda rundunar 'yan sanda ta samu. Kun ga kamar irin shaddodi, ga lesussuka da atamfofi. To bayan nan idan aka kammala bincike Za a kai su gaban kuliya. Sai masu safarat miyagun ƙwayoyi da kuma hodar iblis, ganyayyaki waɗanda ake zargin cewa hodar iblis ne ko tabar iblis, tabar iblis ga ta nan sha ake yi, ga su nan sha ake yi. Su ne masu batar da hankali na waɗannan miyagun mutane masu aikata wannan ta'addanci. Idan suka sha su, hankalinsu ya ɓace, sannan su je su dinga kai hare-hare, suna kashe mutane, suna sace mutane. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa wannan shine aikinsu, kuma su ma rana ta ɓatan masu, rundunar 'yan sanda ta kama su, kuma dukkaninsu za a gurfanar da su a gaban kuliya bayan an gudanar da wannan bincike. To, waɗannan su ne bayanai akan waɗannan nasarori da ita rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta samu. Muna yi muku godiya sosai da zuwan ku a wannan wuri da karɓa wannan gayyata. Sannan muna fatar Allah shi ƙara ba mu nasara akan waɗannan ayyukan da muke yi na yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka an ce ana zargin ka, ana zargin ku da ɗaukar ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 6. Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron? Sannan wannan yaron da kuka ɗauka, ya kuka yi da shi? Sannan me yasa kuka ɗauke shi?
Wannan yaro Laminu Sani, mun zauna ne muna shawara akan ya ya kamata a yi don ganin mun samu kuɗi domin buƙatocin rayuwa, wanda a lokacin ya kamata a ce mun tsaya mun yi tunani akan tarbiyyar da iyayenmu na ba mu da kuma tunawa da cewa babu wanda yake iya ba wani banda Allah. To bayan haka ne sai shawara ta yanke akan ya kamata a gudanar da wannan harkar ta ƙarƙashin abokanin shawara, wanda an ɗauki yaron ne da niyyar a karɓi kuɗi hannun babansa.
To kai wane ne ya ɗauki yaron?
Hakikanin gaskiya ni na ɗauki yaro.
To a ina ne ka ɗauki yaron?
A gidansu.
Kai kana da alaƙa da gidan ne?
Mai gidan mai gidana ne.
Mai gidanka ne?
Eh.
A cikin gidan nashi kake ko kuma kana zuwa gidan dai kana hita?
Ina zuwa mu gabatar da 'yan harkokinmu tsakanina da shi.
To shine ka ɗauki yaron nashi?
Eh.
To a wani lokaci?
Daidai shekara 2020 daidai.
To da ka ɗauki shi yaron, suwa kabba yaron?
Mun yi magana ne da wani abokina, sai ya zo daga garin Ƙaura. Bayan ya zo ya shigo area da mota, wanda ni dai kawai dai mun kai ƙarshe da shi akan zan ba shi yaron da namban baban yaron.
Yana nan ciki? Abokin naka yana nan ciki?
Yana nan.
Ina yake? Jawo shi, ina yake? Taho kai, malam. Ok, shi wannan shi kabba yaron.
Shi ni hannun tama yaro da namban baban yaro.
Sunan shi yaro shi
Laminu Sani. Da na hannunta mishi sai ni tsaya tsawon kwana 2 ana neman yaro tare da ni. Bayan kwana 2 sai ni tashi ni same shi Ƙaura akan idan an kai ƙarshe Baban yaro ya biya kuɗi a sake mishi yaron shi.
To ya biya kuɗin?
To ni bayan kwana 2 na kira baban yaro mu gaisa da shi, sai yake shaida min ya samu masaniya ina da sa hannu ga ɗaukan yaron shi, wanda hakan ya sa ni ji tsoro, sai ni maza ni tsinke wayata, ni kare sim card ɗin, sai ni gudu har tsawon wata 6. Bayan wata 6 na dawo, na biyo ta.
Abin da nake nufi, a sakamakon sace shi yaron da kun kai, tunda an yi ne don a samu kuɗi, nawa ka samu?
To ni na gudu, ban san ya an ka kai ƙarshe ba, saboda na kara sim card ɗina, ban da namba shi abokina don gudun kar a kama ni, kuma ban da namban kowa. Yanzu wannan bayanin gare shi za a samun shi.
To malam, kaji abin da shi ya faɗa. Wannan yaron da ya sa kai yabba yaron, kuma ya baka nomban baban yaron domin a kira shi a karɓi kuɗi. Ya aka yi daga nan?
Da ya ba da yaro.
A buɗe bakinka.
Da ya ba da yaro, ni kuma sai ni kira.
Buɗe bakinka.
Da na ba da yaro, da ya ba ni yaro, ni kuma sai ni kira Bello ni bashi.
Wane ne?
Bello gashi nan.
To.
Da na bashi shi.
Buɗe bakinka, ba su jinka.
Da na bashi shi, sai na ce mai ga yaro nan ne, kaji kaji abin da ake so na mu'amala ta kuɗi. Sai ya ce to ba damuwa. To sai ya ce ya za a samu nambar uban yaron. Sai shi Buhari sai ya turo nambar. Da ya turo nambar sai an ka ba Bello. Lalle.
Wane ne ya turo lambar?
Shi Buhari.
Ya turo lambar?
Uban yaron ba.
Ok, shi wanga.
Shi wancan na farko. Shi ya turo nambar uban yaron.
Ya turo maka?
Eh, ni kuma sai na tura ma wannan.
Kai baka kira baban ba?
A ban kira shi ba, da ni an kai magana.
To.
Iyaka dai na hannunta namba Da yaro.
da yaro. To nawa an ka baka?
250.
Naira 250,000?
Eh.
Eh?
Eh.
To wannan ya nuna cewa an karɓi kuɗi ko?
Eh, to yadda shi Bello ya gaya min ba.
To.
Eh.
To shikenan.
Na yaron yake?
To, ka ji abin da ya faɗa?
Eh?
Ka ji abin da ya faɗa?
Na'am.
Cewa kai an ka ba yaro, kuma kai an ka ba nambar baban, kuma daga baya ka zo ka ba shi kuɗi naira 250,000. To, bayanin mi za ka yi mana a nan? Kai da aka baka yaro wa ka ba, sannan nawa kuka karɓa a wurin yaron wanda har ya sa ka zo ka ba shi 250,000?
Da an ka ban yaro sai ni Da an ka ban yaro sai ni ba Bala Liman.
Buɗe bakinka, ba su jin
Sai ya bakar da 250,000, kuma shi ya yi waya da uban yaron. Lokacin da ya ban namba sai ni ba Bala Liman ya yi waya da uban yaron. Sai ya ce in kai ma shi Jamilu 250,000. Shi Bala Liman yanzu ana kan nema ne shi ma.
To kai nawa an ka baka a ciki?
200,000.
200,000 an ka baka?
Eh.
To gaba ɗaya, duk gaba ɗaya nawa an ka karɓa?
2,500,000 shi Bala Liman ya ce min su an ka ansa.
An ka amsa a wurin yaron?
Eh.
Aka baka baban yaron, aka baka 200,000, aka ba wancan 250,000.
Eh.
To yanzu tun da baban ya bada kuɗi, ina yaron yake?
Eh, yaron yana hannun Bala Liman. Yana hannun Bala Liman.
A'a, an ce yaron nan kun haɗu kun kashe shi.
To Bala Liman dai shi ba yaron nan, shi ya wuce da shi can.
Bayanan da 'yan sanda suke da shi akan wannan bayani cewa baki ne kun ka haɗa kun ka kashe wannan yaro.
Eh, to Bala Liman dai shi ni ba yaron ya je da shi can Isa.
To yanzu wannan laifin da ka aikata, ko kuma kun ka aikata,
Na'am. Na'am.
me yasa kun ka aikata shi tashin harko?
Kuskure ne da kaddara da ganganci.
Ba ajin ka fa.
Kuskure ne da ganganci.
Da ganganci? A'a, wannan ba kuskure ba ne, wannan dai ganganci ne.
Ganganci ne.
Ganganci ne ko?
Insha Allah.
To yanzu ka san da cewa hukunci sai ya hau kanka?
Na sani.
Eh?
Na sani.
To wata shawara za ka ba na baya akan irin aikata wannan mugun laifi?
Don su kiyaye, wannan ba laihi ba, ɗabi'a ba ce mai kyau.
I think it's okay. To waye Bala Liman?
Yana can ana kan neman shi, jiya ma mun je ba a gane shi ba.
Shi aiki because Bello Abdullahi.
Sa.
Shekarar ka nawa?
Shekara na 35.
Kai dan ina ne?
Ni dan Kaduna State.
Kaduna a ina?
A Dan Daura, Kauru Local Government.
To, me sana'ar ka?
Sana'a na noma da kiwo, sata nake, fashi.
Fashi da makami. To, da me da me kuke sata?
Gaskiya muna satan mota.
Eh. Da me kuma?
Mota muke sata.
Da me?
Ba ma sata mota muke da farko dai mun fara da satan mashin.
To, mashin nawa ka sata?
Eh, gaskiya za su kai huɗu wanda na.
Jiya kuma kace mun takwas.
Ba ni ba ne sa.
To kai wanda ka sata sun kai huɗu. Eh?
Sun kai huɗu sa.
To, kamar ita wannan, bayan kun gama sata mashin, kun yi graduating zuwa satan mota. Da waɗanne irin makamai kuke amfani wajen satan mota?
Na ɗaya akwai pumping action.
Eh?
Pump action.
Pump action bindiga ko?
Eh.
Da me kuma?
Da Beretta.
Pistol ita ce wagga?
Eh, ita ce.
Eh?
Ita ce.
Taku ce?
Eh.
To ya kuke yi in kun zo wajen wannan satar?
In mun zo muna da motar mu, in mun zo mun same ka kana tafiya sai mu
Buɗe bakinka, ba su jinka.
In mun zo mun da motar mu sai mu yi blocking ɗinka. Sai a nuna ma bindiga. Sai ka fita, sai ka anshi key ɗin. Sai a ba direba sai ya tafi.
To irin wannan abin da kun kai ya kai so nawa?
Gaskiya ni dai wanda aka yi da ni sau huɗu ne sa.
A ina da ina?
A Abuja ne sa.
Can ne kuke wannan sata?
Eh.
To wace irin kalan mota ce kuke sata?
Eh, akwai Corolla, Corolla muka fi sata.
To bayan ita sai wace iri?
Sai Marsandi.
Bayan ita sai wace iri?
Wanda muke ɗauka.
To kamar irin waɗannan motocin in kun sace su, ina kuke kai su?
Eh, akwai wanda yake ɗaukan su ya kai su Nijar, mu iyakan a dawo a bamu.
To kamar misali kai duk motar da aka sata nawa ake baka?
Eh, an ba ni 100,000 ake bani.
Nawa?
Na biyu an bani 100,000 ɗari.
To.
Na uku an bani 90,000.
Na huɗu?
Shine ba mu kai ga sayar da ita aka kama mu a nan Kaduna.
To su waɗanga su wane ne?
Abokanin satan mu ne.
Buɗe bakinka, ba su ji ba.
Abokanin satan mu ne.
Ok, tare da su kuke sata?
Eh, wannan muka yi da su, ba mu taɓa yi da su ba sai wannan.
To yau gashi asirin ku ya tonu, an kama ku. Eh? Ya kake ganin wannan sana'ar?
Gaskiya ba mai kyau ba ce.
Eh?
Ba mai kyau ba ce.
To amma mutane nawa kun ka kashe lokacin wannan abu?
Ba taɓa kashe kowa.
To mutane nawa kun ka halba ko da ba su mutu ba?
Sama ake harbi.
Eh?
Ba taɓa harbi ko
Sai dai ku halba sama ku tsoratar da mutane? To ina kuke samun su waɗannan bindigogin?
Eh, wanda ya ba mu su an kama shi.
An kama shi. Yana hannun 'yan sanda ko?
Eh.
To shi kenan. Duk abin da kuka ji wannan ya faɗa, abin da suka faɗa ma 'yan sanda kenan. Abokaninsa ne, tare suke wannan ɗabi'a, kamar yadda na faɗa muku, da bindigogi suke amfani. Su azama ita ga kai, ka ba su mota. So ka ji irin bayanan da ya yi, kun ji inda suke kai motocin nan, sannan kun ji irin kuɗaɗen da ake ba su idan an kai irin waɗannan motoci. To Allah shi mana magani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.